Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.
Sashen Hausa na BBC ke fatan kun wayi gari lafiya a shirinmu na ƙarfe 6:30 agogon Najeriya da Nijar. 5:30 kenan agogon GMT da Ghana. A cikin shirin namu na yanzu za ku ji cewa al'amura sun tsaya cik a Majalisar Wakilan Amurka bayan cire kakakin majalisar Kevin McCarthy. Ana ci gaba da gudanar da wani gagarumin aikin ceto a Indiya bayan wata ambaliya ta yi awon gaba da sojoji sama da 20 a jihar Sikkim. A Najeriya kuwa, ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar ACF ta bayyana matsayinta game da tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma 'yan ƙwadago.
Ko da an ƙara ma'aikata kuɗi, muna ga wannan ba shine zai zama mafita ba. Gwamnati ƙara zama ta zurfafa tunani da ƙara kuma ɗaukar matakan da za su samu talaka ya samu sauƙi, sannan su kuma ƙungiyar ƙwadago su ma su sake nasu tunani, su dubi abin da ya fi dacewa a yi maimakon wannan yajin aiki.
To idan muka je jamhuriyar Nijar kuwa, ƙungiyar farar hula ta M62 ta shigar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum ƙara a gaban kotun hukunta manyan laifuka ta duniya. To ko me yayi zafi?
Shekara 2014 Boko Haram suka muna sallama. Sannan shekara 2013 ya kawo mana Turawa ba tare da ya shawarci 'yan ƙasa ba, tare da al'umma sun sani ba.
To muna tafa da dukkan waɗannan har ma da ƙarin wasu rahotanni a cikin shirin, amma da farko sai ku gyara zama don shan labaran duniya tukuna. Ni ne Imam Saleh. Al'amura sun tsaya cika Majalisar Wakilan Amurka bayan cire kakakin majalisar Kevin McCarthy da wasu gungun masu ra'ayin 'yan mazan jiya a jam'iyyarsa ta Republican suka yi. Wani ɗan majalisa, Matt Gaetz, ne ya gabatar da ƙudurin tsige shi saboda zarginsa da aiki da 'yan Democrats. Yanzu dai ya zamo kakakin majalisar wakilan ƙasar na farko a tarihi da aka taɓa tsigewa ta irin wannan hanya. Majalisar ta tafi hutu, sai nan da mako guda za a kaɗa ƙuri'a domin zaɓar sabon shugaba.
Congressional Republicans are in disarray, having jettisoned the speaker.
Wakilin BBC ya ce 'yan jam'iyyar ta Republican a majalisar sun shiga rudani saboda rashin sanin wanda zai maye gurbin wanda suka cire. Wannan dai ya kawo ƙarshen tsawon watannin da aka shafe ana ja-in ja tsakanin 'yan gani kashenin tsohon shugaban ƙasar, wato Donald Trump, da kuma masu matsakaicin ra'ayi a majalisar. Amurka ta ba da sanarwar sanya takunkumi akan masu, wato wasu mutane da kuma hukumomin China da dama da ke samarwa da rarraba wasu sinadarai da ake amfani da su wajen samar da maganin nan na fentanyl da ake amfani da shi wajen rage raɗaɗi. Ma'aikatar Shari'a ta Amurka ta kuma sanar da tuhume-tuhume akan wasu kamfanoni da ma'aikata da ke samar da sinadarai na ƙasar China. An yi imanin cewa fentanyl ya kashe dubban mutane a Amurka saboda yadda ake masa shan wuce ƙa'ida. Babban mai shigar da ƙara na Amurka Merrick Garland ya ce sun gano cewa ana sarrafa maganin ne a Mexico ta hanyar amfani da kayayyaki daga China kafin a yi safarar su cikin Amurka ta hanyar wasu 'yan kasuwa. Ana ci gaba da gudanar da wani gagarumin aikin ceto a India bayan da gagarumar ambaliya ta yi awon gaba da sojoji sama da 20 a jihar Sikkim. An ba da rahoton cewa motocin sojoji da dama sun nutse bayan da kogin Teesta ya yi cikar kwari sakamakon ruwan sama marka-marka. A cikin wata sanarwa da rundunar sojin ƙasar ta fitar, ta ce ambaliyar ta kuma yi barna a wasu sansanonin soji da ke kwarin Lachen. To kuna shan labaran duniyar ne daga nan sashen Hausa na BBC. Akalla mutane 21 ne aka, wato akalla mutane 21 da suka hada da ƙananan yara biyu ne suka mutu bayan da wata motar safa ta faɗo daga kan gada sannan ta kama da wuta a kusa da, wato a kusa da birnin Venice na ƙasar Italiya. Ministan cikin gida na Italiya Matteo Piantedosi ya ce bas ɗin mai amfani da gas na ɗauke da nau'in gas ɗin methane wanda ya sa gobarar ta bazu cikin sauri. Ya yi gargaɗin adadin waɗanda suka mutu na iya ƙaruwa.
We are told that the bus was carrying tourists, some of them Ukrainian and German.
Wakilin BBC ya ce an faɗa mana cewa motar na ɗauke da 'yan yawon buɗe ido, wasu daga cikinsu 'yan Ukraine, wasu 'yan Jamus, kana akwai motocin aikin ceto da dama da ke aiki yayin da ake fargabar adadin waɗanda suka mutu da waɗanda suka samu rauni na iya ƙaruwa. Firaministar Italiya Giorgia Meloni ta ce tana bin abubuwan da ke faruwa tare da yin jaje.
A karon farko, ƙungiyar bada agaji ta ƙasa da ƙasa wato Red Cross ta wallafa wasu ƙa'idoji ga masu satar bayanan fararen hula da ke da hannu a yaƙe-yaƙe. Ƙungiyar da ke da alhakin sa ido da tabbatar da bin ƙa'idojin yaƙi a duniya ta ce tun bayan da Rasha ta fara mamaya a Ukraine, an samu ƙaruwar da ba a taɓa samun irin ta ba ta shiga ƙungiyoyin masu kutse da sunan kishin ƙasa. Cikin dokokin takwas har da na hana kai hare-hare akan asibitoci da satar bayanan da ka iya jefa rayukan jama'a cikin haɗari da kuma barazanar haifar da ta'addanci a tsakanin fararen hula. Sai dai wasu ƙungiyoyin masu kutsen a intanet sun shaidawa BBC cewa za su yi kunnen ƙashi da waɗannan dokoki. To ƙarshen labaran duniyar kenan daga nan sashen Hausa na BBC. To yanzu kuma sai rahotanni. Kamar yadda watakila aka ji tun a labaran duniyar, al'amura sun tsaya cika majalisar dokokin Amurka bayan cire kakakin majalisar Kevin McCarthy da wasu gungun masu ra'ayin 'yan mazan jiya a jam'iyyarsa ta Republican suka yi. Wani ɗan majalisa, Matt Gaetz, ne gabatar da ƙudurin tsige shin saboda zarginsa da aiki da 'yan Democrats. Yanzu ya zamo kakakin majalisar wakilan ƙasar na farko a tarihi da aka taɓa tsigewa ta irin wannan hanya. Ga rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana.
Tsayawar majalisar cik ya ɗaukaka muryar marasa rinjaye da ke da ra'ayin 'yan mazan jiya sama da ta sauran 'yan jam'iyyar Republican. Matashin ɗan majalisa Matt Gaetz, wanda ya ja ragamar tsige Kevin McCarthy, ya sha yin suka kan gazawarsa wajen aiwatar da manufofi masu tsauri wajen kashe-kashen kuɗaɗe da suka yi daidai da ra'ayinsu.
What advice would you give the youth?
Whatever you're trying to do, make sure the best
I'm here with Headie One.
Wata yarjejeniya da aka cimma a ƙarshen mako da taimakawar 'yan Democrat ta sakin kuɗaɗen harkokin gwamnati ce ta angiza wannan lamari. Sai dai 'yan Democrat ba su yi zaɓe ta yadda zai taimakawa Mr. McCarthy ba ya tsallake wannan tawaye. Ba su amince da shi ba, suna cewa ba zai iya yin shugabanci ba. Ba wanda zai iya cewa ga wanda zai ci gaba da jan ragamar ɓangaren 'yan jam'iyyar Republican da suka samu koma baya. Amma majalisar za ta tsaya da aikinta baki ɗaya har sai an zaɓi sabon kakaki. Da take tattaunawa da 'yan jarida, wata 'yar majalisar Republican ta yi tir da hamɓarar da kakakin da aka yi.
It's devastating for the conference. I mean, 98% of the conference was with
Ta ce abin tashin hankali ne ga majalisar ganin cewa kashi 98 na tare da kakakin. Ya yi aikinsa mai kyau, bai cancanci haka ba, wannan rashin adalci ne. Ken Buck ɗaya ne daga cikin 'yan jam'iyyar Republican takwas da suka zaɓi a cire McCarthy. Ya kuma yi wa BBC bayani kan matakin da ya ɗauka.
I believe that we are spending too much money in this country. I believe it's
Ya ce, "Na yi amannan muna kashe kuɗaɗe masu yawa a wannan ƙasar. Wannan ba ƙaramar barazana ba ce ga Amurka. Abin kuma da nake gani ya dace shine kashe kuɗi ta hanyar da ta dace. Shi yasa na zaɓi a cire shi." Yanzu dai, Mr. Kevin McCarthy ya zama kakakin Majalisar Wakilan Amurka na farko a tarihi da aka taɓa tsigewa ta irin wannan hanya.
Rahoton da Buhari Muhammad Fage ya haɗa mana kenan. Yanzu kuma bari mu je Najeriya, inda gwamnatin ƙasar ta fara tantance bayanan jama'a ta hanyar amfani da tsarin rajistar kyautatawa 'yan ƙasa, wato National Social Register, a jihar Lagos da kuma sauran jihohin kudu maso yammacin ƙasar. Ta fara aikin ne dai domin tabbatar da samun sahihan bayanai kafin gwamnatin ƙasar ta fara bayar da tallafi na kuɗi ga gidaje domin rage raɗaɗin talauci a faɗin ƙasar. Wakilinmu na Lagos ɗin, Umar Shehu Elleman, ya aiko mana da wannan rahoto.
Shirin da ministan harkokin jinƙai da yaƙi da fatara Dr. Betta Edu ta ƙaddamar na gwaji a birnin Lagos wani mataki ne da zai taimaka wa gwamnati ɗora ɗan ba kan alkawarin samun sayan bayanai don tabbatar da tallafin da za a bayar ya kai ga waɗanda aka yi shirin domin su. Gwamnatin tarayya ta ƙudiri aniyar tallafawa magidanta da kuɗin ne a matsayin wani abu da zai taimaka musu gina kansu ta hanyar gudanar da sana'o'i da ba su damar rage raɗaɗin biya wa 'ya'yansu kuɗin makaranta da harkokin lafiya a wani mataki na samun nasibin rayuwa. Da take aikin tantance rijistar a gida-gida a unguwar Makoko, wani yanki da ke da yawan 'yan rabana ka wadata mu a gefen birnin Lagos, Ministar Edu ta ce gwamnatin tarayya a shirye take ta saka kuɗi a hannun 'yan Najeriya domin taimaka musu cikin harkokinsu na yau da kullum. Atisayen wanda na gwaji ne, kamar yadda ta nuna, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu yana so a kwatanta adalci ga mutanen da ake shirin bayar da wannan taimako. Kamar yadda suka tsara, zai zo da mutanen da aka ɗauki bayanansu ne tare da tabbatar da ko sun cancanci shiga cikin rijistar ko kuma akasin haka.
A yanzu wannan shiri na gwaji ya zo da ɗaukar bayanan yankunan da ke a wasu unguwanni kamar na Okwagbon da Dogbo da Migbewe da Makoko da Shugoro da Apollo, yayin da za a ci gaba da tattara bayanan sauran mutanen unguwanni domin su samu shiga cikin shirin. Ayyukan da za a kaddamar za a gudanar da su a faɗin ƙasar ƙarƙashin kulawar gwamnonin jihohi, waɗanda kuma su ne za su jagoranci kwamitin gudanarwa a matakin jiha. Kana an faɗaɗa wani tafiya wadda za a yi tare da kansiloli da shugabannin al'umma. Coordinator ofishin sa kulawa cikin wani tafiya na ƙasa, Abdulaziz Ɗanladi, ya ce ƙarfafa hanyoyin kare rayuwar jama'a wata babbar dabara ce da za ta taimaka wajen daƙile ko rage raɗaɗin talauci cikin al'umma. Umar Shehu Elleman, BBC Hausa, daga Lagos a Najeriya.
Har yanzu dai muna Najeriya ne, inda ƙungiyar dattawan arewacin ƙasar ACF ta bayyana matsayinta game da tattaunawar da aka yi tsakanin gwamnatin ƙasar da kuma manyan ƙungiyoyin ƙwadago na NLC da TUC, lamarin da ya kai ga janye yajin aikin da suka shirya gudanarwa. A cikin batutuwan da aka cimma dai sun haɗar da bayar da tallafin naira 25,000 na wata 3 ga masu rauni a ƙasar da kuma ƙarin naira 35,000 ga ma'aikata. Ƙungiyar dai ta nemi a baiwa arewacin ƙasar kulawa ta musamman ganin yawan talakawan da ke zaune a yankin. Malam Murtala Aliyu shine babban sakatare na ƙungiyar, ya kuma bayyana wa Habiba Adamu yadda suka ji da cimma matsayar ɓangarorin.
To mun yaba, domin dama muna namu tunani shi yajin aikin ba zai haifar da komi ba in ban da ƙara gallaza wa talaka. So da aka yi ga daidaito mun ji daɗi, kuma su ma gwamnati za su samu lokaci su ƙara zurfafa tunani kan matakan da ya kamata a ɗauka don a sama ma talaka a sauƙi ga al'amuran da ke tafiya yanzu. Duk yadda aka yi, talaka ke wahala. Ƙarin kuɗin mai, magana canjin kuɗin waje, magana ta hauhawar farashi da sai sauransu. Wayannan sun kawo matsaloli waɗanda a tunanin gwamnati su ne za su kawo maslaha, amma jama'a suna ji a jikinsu. To ko da an ƙara ma'aikata kuɗi, muna ga wannan ba shine zai zama mafita ba. So abin da muke tunani shine yanzu gwamnati ƙara zama ta zurfafa tunani da ƙara kuma ɗaukar matakan da za su samu sauƙi, talaka ya samu sauƙi da kuma jama'a su ɗan miƙe ƙafa, sannan su kuma ƙungiyar ƙwadago su ma su sake nasu tunani, su dubi abin da ya fi dacewa a yi maimakon wannan yajin aiki da.
Akwai rahoton da hukumar ƙididdiga ta ƙasa ta fitar a shekarar 2022 wadda take cewa talakawa sun fi yawa a arewacin Najeriya. Shin me ƙungiyar ku?
Ai ba ma sai an duba wannan ƙididdiga ba. Kowa ya san cewa a arewa talauci ya fi kaushi. To yawanci mutanen mu mutanen ƙauye ne, manoma ne, masu ƙananan sana'o'i ne da sauransu. Saboda ko ba a wani bi wani kuma ƙididdiga ba, an san cewa talauci ya fi ƙarfi a nan. Kuma shi sa mu ma abin ya fi damun mu. A yanzu wannan ɗan dama da aka samu na daga wannan yaƙin ake bisa su ma gwamnatocin jihohi su ɗauki matakai, ba gwamnati tarayya kawai ba, su ɗauki matakai da ya sa mutane su samu sauƙi ga al'amuransu. Gaskiyar magana shine an fi wahala a arewa, an fi ciki arewa, shi sa muke kira gwamnati su sake duba hatta waɗannan matakai da ɗauka na samun sauƙin da ƙara duba shi, don ba ma'aikacin gwamnati kawai ke wahala ba. Magana ne na cewa a yi tunanin abin da zai kawo jama'a sauƙi ga rayuwa.
Gwamnatin da ta shuɗe akwai magana irin wannan shiri da ta fito da shi na tallafawa talakawa, amma kuma a wani lokaci akan karkatar da irin wannan tallafi. Shin ba ku da fargaba haka a wannan lokacin?
A mu ba ma goyon bayan wannan, domin abu ne zaman 'yan siyasa ko kuma na wasu wanda ake masu hannu da shuni za su karɓa su ba magoya ba su da sauransu. Mu abin da muke tunani, ai mu abin tsari yadda zai fi shi sa nake cewa dan wata ɗayan da aka samu na kafin a sake zurfafa maganar yajin aiki ko wani abu, gwamnati amfani da wannan damar ta sake zurfafa tunani, samu masana sannan su dubi abin da idon basira, a ga matakan da za a ɗauka talaka ya samu sauƙi. Amma maganar wai a raba kuɗi anguwa anguwa ko layi layi, wannan gaskiya kamar yadda aka wancan karon bai yi tasiri ba, wannan karon ma ai ba zai tasiri ba.
Malam Murtala Aliyu kenan, babban sakataren ƙungiyar dattawan arewacin Najeriya. Da Najeriya yanzu agogo na cewa ƙarfe 7 ne saura minti 17 a Najeriya har ma da jamhuriyar Nijar. Imam Saleh ke gabatar muku da wannan shiri daga nan sashen Hausa na BBC. Nan gaba cikin shirin za ku ji yadda wata ƙungiya a jamhuriyar Nijar ta gurfanar da tsohon shugaban ƙasar Muhammad Bazoum a gaban kotun hukunta masu manyan laifuka ta duniya.
Najeriya dai, shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu ya miƙa wa majalisa sunan ministan da zai maye gurbin Nasir El-Rufa'i. Shugaba Bola Ahmed Tinubu ya rubuta wa Majalisar Dattawa wasiƙa yana neman ta tabbatar da wasu mutane uku a matsayin ministoci. Shugaban Majalisar Dattawa Godswill Akpabio ya karanta wasiƙar da Shugaba Tinubu ya rubuta, inda ya buƙaci a tabbatar da waɗanda ake neman a naɗa a lokacin da 'yan majalisar suka koma zama a ranar Talatar da za ta zo. Waɗanda aka gabatar da sunayen nasu sun haɗa da Balarabe Abbas Lawal daga jihar Kaduna da Dr. Jamila Bio Ibrahim daga jihar Kwara da kuma Mr. Ayodele Olawande daga jihar Ondo. A watan Agusta Majalisar Dattawan ta tantance tare da tabbatar da sunayen ministoci 45 tare da yin watsi da uku daga cikinsu. Daga cikin waɗanda ba a tabbatar da su ba har da tsohon gwamnan jihar Kaduna, wato Nasir El-Rufa'i. Sauran mutane biyun da ba a tantance ba a lokacin sun haɗa da Stella Okotete daga jihar Delta da kuma Abubakar Ɗanladi daga jihar Taraba. Wannan bisa wasu dalilai da kuma hujjoji da majalisar ta gabatar akan musamman shi Nasir El-Rufa'in, sai gashi a yanzu haka shugaban ƙasar Bola Ahmed Tinubu ya tura wa majalisa sunan wanda zai maye Nasir El-Rufa'in daga jihar Kaduna. To wannan kenan, mai sauraro, da haka da haka muka kawo muku ƙarshen labaran duniyar wanda ya yi daidai da 4 ga watan Oktoba 2023. Rahotanninmu kenan na safiyar yau Talata. To mai sauraro, za mu so mu ji tsokacinka ko kuma comment ɗinka dangane da wannan rahotanni da muka turo maka. Haka zalika muna godiya da al'umma masu turo mana dubbannin saƙonnin ra'ayoyinsu da kuma mahangarsu ta ilimi bisa juyin juya hali da ake ciki a faɗin duniya da ma ƙasashen Afirka baki ɗaya. Mai sauraro, za mu so mu ji daga gare ka cikin wannan lambar WhatsApp ɗin tamu kamar yadda kake gani. Da haka da haka sai dai mu ce bisalam, a huta lafiya daga tashar Hausar Mu TV.
Barka da zuwa Hausar Mu TV, tashar al'umma.